أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Cikin taimakon Allah yau muna yammacin Talata 23 ga watan Jumadal Akhir shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 24 ga watan 12 miladiya ta 2024. Insha Allah ta'ala karatun mu littafin Iziya na babban malamin musulunci Aliyu Al-Maliki, muna magana akan kitabuz zaka, hukunce-hukuncen zakka. Mun yi zakatul ibil, zakkar raƙuma satin da ya gabata. Yau kuma za mu magana akan zakatul baqar, zakkar abin da ya shafi shanaye. Mali ya ce wa ammal baqaru, amma abin da ya shafi zakkar shanaye, fa fi kulli 30 minha tabi'un jaza'un aw jaza'atun. Mali ya ce a kowane shanu namiji ko saniya da idan aka ƙirga Allah madaukin sarki ya baka dan da ya kai guda 30, to zaka ba da tunkiya mai bin mahaifiyarta ko kuma ka ba da rago mai bin mahaifiyarsa. A wannan zaka iya ba da tumaki ko awaki duk kaɗai ne. Kina zaka ba da tinkiya, zaka ba da tinkiya huwa ma Aufa sanatain. Malai ce shine da ya cika shekara 2. Jaza'a yana farawa daga cikan shekara guda har zuwa shekara 2. Da haka yanzu idan kana da shanaye guda 30 zallan maza, ko kana da shanaye mata guda 30 zallan mata, ko kana da mix maza da mata, idan irga sun kan kai 30, duk girmansu, duk ƙanƙantarsu, duk simfinsu, bakwaloji ne, a shanu ne, haka ne, za ka ba da tunkiya ko akuya da ta haura shekara guda. Kana da dama ka ba da mai shekara 12, ko akuya ko tunkiya ko rago ko taure wanda ya cika shekara wata 12, wata 13, wata 14 har zuwa wata 24, duk za ka iya bayarwa. An fahimce ni? Wa fi 40 musinnatun, idan kuma shanayenka suka kai guda 40, an samu ƙarin nawa? 10. Mu dinga tafiya muna irgawa. Zan yi tambaya irin ta rana ita yau sosai. Zan yi tambaya, za a ƙara cin littafi yau ma? Da dai ka ci littafi. Zan sake tambaya irin rana ita yau, zan yi tambaya. Wa fi 40 man bukar, bannan karan zan ce Allah ka ci littafin nan. Wancan karan yara sun ci. Satin da ya wuce yara suka ci. Wannan karan tsofi ci motsa. Tsofi ci. Su gane cewa abin a shekaru ma ana ba da wuta. Wa fi 40 musinnatun, idan kuma Allah ya baka shanaye da suka kai guda 40, an samu tazarar 10 a wancan lissafin na baya. Da muka ce daga 30 nisabin zakkar shanaye yake farawa. Idan kana da shanu 29, 28 da 7 har zuwa ƙasa, duk babu zakka a kanka. Sai dai manzo Allah ya ce illa an yasha rabbuha, sai dai dan me shi ya ga dama ya bayar da sadaka. Wannan ko ba a babun wajibci ba ne, a babun mustahabbanci ne zaka bayar da sadaka. In ka ga dama ka ba da sadakar kuɗi, Allah ya sa ma albarka, Allah ya tsaftace maka dabbobinka, ya tsare su daga masifa da hau. Idan ka so zaka yi ba da tinkiya, Allah ya sa albarka. Idan ka so zaka yi ɗaukan shanu ɗaya ma ka bayar, Allah ya sa albarka ma shanayenka, ya tsare maka dabbobinka. Wannan a babun sadaka mustahabbiya, ba sadaka ta wajibci ba. Amma daga lokacin da yanzu kana da 29 jiya, yau shanayenka suka kai 30, Ita ma hukuncin ta kamar hukuncin zakkar kuɗi ce. Muka ce abu na farko an takuna nisaban, dole sai abin da zaka cire zakka sai ya kai nisabi, kuma an yahula alaiha alhaul, shekara ta zagayo a kansu. Da ina da shanaye guda 29 ne jiya, yau sai shana suka guda 30. To yanzu ba yau ba ne zakkar ta hau kaina, yau na kai nisabi. Shekara mai zuwa idan suna 30 a wannan wata na Jumadal Akhir, to yanzu zan cire zakka a suna 30, a 31 ne, a 32 ne, a 33 ne. Wani uzuri ya sa na sai da ɗaya ko na yanka ko ba a samu wanda ya cika 30 ɗin ba, zakkar ta faɗi. Amma ba a so ka salwantar da wani abu na dukiyarka don gudun zakka, annabi ya hana. Mun fahimta? Su shekara su ma a nisabance, sannan kuma su kai nisabi. To malam sai yake cewa idan Allah ya baka raƙum shanaye suka kai 30, to zaka ba da tunkiya ko rago ko akuya ko taure da ya haura shekara guda ya shiga shekara ta biyu har zuwa ya kai cif kan shekara ta biyu, shine abin da yake ce za a. Wa fi 40 musinna, in Allah kuma ya baka shanaye da suka kai guda 40, an samu ƙarin 10 akan farkon nisabi. La tu'khadhu illa untha, shari'ar musulunci bata yadda a ɗauki namiji ba a tunkiyar da zaka ba yadda a ɗauki namiji ba, ba a yadda ka ba da rago ba, ba a yadda ka ba da taure ba, sai dai ko ka ba da tinkiya ko ka ba da akuya. Illa unsa, wace la tu'khadhu illa unsa, ba a yadda ba sai dai a ɗauki mace. A lokacin da muke matakin nisabin farko, shana na suka guda 30, an ce in ba da namiji ko mace, wannan option yana hannuna ko? An bani option, in na so in ba da mace, in na so in ba da miji. Shari'a ta tsara haka ne saboda kai mai dukiyar, kai mai shanayen, kai ka san me zai fi maka sauƙi, sai aka baka option. Idan a inda kake rayuwa neman namijin rago ɗan shekara guda zai fi ba da sauƙi, kuma za ka fi siyan shi da sauƙin kuɗi tunda kai mai shanaye ne, to sai ka sayi mai sauƙin kuɗi sai ka bayar. Inda ya kai wannan shekarar bai da jinya, za mu ji afat, za mu ji abubuwan da shari'a ba ta karɓan zakkar su a gaba. In ya zama duk wasu qualities da ake buƙata ya cika amma ya kai wata 15, shikenan sai in siya sai in bayar. Da yake matakin farko ne, shari'a sai ta bani zaɓi abin da ba zai wahalar da ni ba. Inda yin shari'a cewa ta dole dole sai dai na ba da namiji, an sa ni a cikin kunci. To shari'a sai ta bar min abin a buɗe, ina da zaɓin ba da dabbobi guda huɗu, ko in ba da tinkiya, ko in ba da rago, ko in ba da taure, ko in ba da akuya. Wannan zaɓi na ne, wanne ya fi min sauƙi a society na shi zan bayar. To shikenan. Yanzu kuma Allah ya wadata ni, bari na da 30, yanzu shanayen sun kai 40, arzikina ya ƙaru. To shari'a sai ta ce ba a yadda ka ba da namiji ba, yanzu a nan baka da zaɓi, dole mace za ka bayar. Me yasa aka ce ka ba da mace? Saboda yanzu kai ma arzikinka ya ƙaru akan bara. Za ka ba da mace ne saboda wadda idan ka ɗauki zakka, sai ya ɗauki zakkar tinkiya sai na ba Baba Salihu. Ana tsammanin shekara mai zuwa yanzu tumakan shi sun zama nawa? Biyu. Ina ɗauki akuya na bashi, nan da wata 6 ko shekara tsammanin awakan shi zama nawa? Biyu. To kaga shi mai dukiya musamman dabbobi bai san rabuwa da mace saboda yadda mace ke multiplying, haihuwa haihuwa. To a can da aka baka zaɓi abin da zai fi maka sauƙi wajen nema, nan kuma sai aka ce to baka da zaɓi saboda kai ma mai arziki ne, ka ba wa talaka abin da shi ma zai dinga samun ƙaruwa a dabbar da ka bashi. In ka bashi ɗaya, shekara zuwa ta zama biyu, shekara ta zama uku. Idan akuya ce ma ka bashi ɗaya, shekara ta zama uku, shekara mai zuwa ta zama biyar, ta zama bakwai. Nan da shekara 10 ya ga akuyan shi sun kai kusan guda 20 ko 15. To shi yasa aka ce ba za a karɓi namiji ba sai mace in suka kai 40. Wayal mufiyatu 3 sinin, ita ce wadda ta kai tsakanin shekara ta kai wata 24 har zuwa wata 36, shine wadda ƙololuwarta ta cika shekara 3. Tana fara daga shekara 2. Yanzu ka ba da mai shekara 22, wata 25 yayi abin nan ci musinna ce, kun sami musinna a baya yi. In ka ba da mai wata 20 da 6 yayi, mai wata 30 yayi, mai wata 35 yayi, mai wata 36, duka musinna sunansu. Thumma fi sittina, an fara da 30, sai aka zo aka ƙara 10 ya zama 40. Yanzu sai aka tsallake 50, sai aka je 60. Nawa aka ƙara? 20. To yanzu idan suka kai 60, arzikinka ya ƙara ƙaruwa. A babin nisabi ka ninka sau biyu. Asalin nisabi muka ce guda ne farkon nisabi 30. Yanzu kana da 60, ka ninka nisabi sau nawa? Biyu. Malis to fi sittina tabi'ani. A 60 zaka ba da masu shekara 1 zuwa shekara 2 guda biyu. A kowane 30 zaka ba da ɗaya, kowane 30 zaka ba da ɗaya. Wannan 30 ɗin ga nasu, wannan 30 ga nasu. Kenan ina da 60, zan ba da tabi'a guda biyu. Kenan zan ba da mai shekara 1 zuwa 2 guda biyu, 30 30. A'a, akuya fa ba magana shanu shi tsahir. An gane?
Wannan karon akwai zaɓi ko kuma?
Ba zaɓi, ba zaɓi. Shi kuma shi ma zaka ba da tabi'a ne, zaka ba da mace.
Eh, haka ne.
A zakar yanzu, a zakar raƙuma da muka yi, kafin a zo a ce ka ba da raƙumi, ba ya aka yi da aka yi nisa ba ko? Nan ba ma inda shari'a ta ce ka ba da shanu. Shi mai arzikin shanu ai talaka ne akan mai arzikin raƙumi. In shari'a kana da shanu guda 500 ta ce gaba da shanu guda ɗaya, ta karya ka. Shari'a ba sai ta karya ka ba. Shanu guda ina kai 700,000, 800,000. Kana da guda 100 sai aka ce gaba da ɗaya, wani zai ga wani 800,000, 800,000, zai kama an karya shi ai. To shari'a ba shanu take karɓa ba, ba shanu take karɓa ba, akuya take karɓa. An gane? Da aka tabi'ani za ka ba da tabi'a tumaki biyu ko ka ba da awaki biyu, duk wanda kai fa biha wa ni'mat. Ko ka ba da raguna biyu, kana da zaɓi. Wai ce ba zaɓi, na ce ba zaɓi, ga ta mai tarkita ne. Ko ka ba da raguna biyu ko ka ba da taure biyu, saboda an koma babin 30 30, kana da zaɓi. A nan in muka kula, akwai abin da shari'a bata yadda na yi ba. Wancan akwai abin da inda shari'a ta buɗe mun ƙofa, da in aka yi shi a nan talaka zai zama ya cutu. Shine ƙofar menene? Ana 60 aka ce ba da tabi'a ne guda, ba da mu shekara 1 zuwa 2 guda biyu. Akwai ƙofar da inda shari'a za ta buɗe min a nan, ni mai dukiya zan mora, talaka amma zai cutu. Sai shari'a ta rufe min ƙofa ta buɗe wa talaka. Zaka gano, ka gano sirrin wajen? Na?
Kan ka bara na mace ba.
Wa ya gane? Bismillah. Ka dinga magana, kar ka damu. Da haka ake koya. Ka yi magana, bismillah, me ka gano?
Shine da ta ce za ta ba da biyu. Za ka ba da biyu.
Aha.
Kana da 60. To shine kai talaka zai mora. Amma idan ta ce ka ba da ɗaya, talaka ba zai mora ba.
Ta yawwa, yanzu ka ɗauko hanyar ɗan gyara maganar taka. Ta yaya to za a yi ba da ɗayan, kuma ɗayan me zan bayar, kuma lissafin ya zai kama? Kaga malam ya ma ya gane karatun. Ka tuna satin da ya wuce muke magana akan ba alkasir. Ka tuna? Haka ne? Satin da ya wuce, last ya ce alkasir. In dai aka kai wani adadi a sama ba a kai adadin kirgen shari'a ba, babu zakka a kansu. Na baka ansar ai. To ya ne?
Idan yanzu inda bai kai 60 ba.
Kar ka rikita kanka. Dubi littafinka. Matakin farko guda nawa? Yawwa, ma bukari ce 30, haka ne ba? Mataki na biyu nawa? 40 dai. Mataki na biyu 40. Idan yanzu shari'a tana so ta yi favorin ɗina ni, ta danna talaka, ai akwai da za ta mun a 60 ɗina. Menene? Sai a samu kasir. Ai ta gaya maka ansar ma. Waye gane? Bismillah. Dubar tsoho yi magana da kabir kabir, bismillah. Mai dukiya ya mora, talaka ya shiga ya takuru. Yanzu ana an taimaki talaka ne, an muce ba da biyu, mai dukiya dan takuru, saboda ai dukiya shi ta yi yawa. Yauwa, mene za a yi a wajen da ya kamata?
Da ya kamata a ba da shanu, shi mai dukiya ba da shanu, talaka kuma ya ba da shanu, mai dukiya ya ba da shanu, Wato a nan mai dukiya ya takuru, shi kuma talaka ya ɗau.
A waye gani? Gwada gwada gwada.
Inda shari'a ta tsara, tun da aka ce 30 za a ba da akuya ɗaya, namiji ko mace. In ya je 40 kuma.
A yanzu magana 60 muke, karka mai da baya. Ɗauki lissafin 60 ɗin. Yaya ne za a yi yanzu nan? Ai shari'a ta taimaki talaka, ta takura mai kuɗi ba? Ya ne shari'a da shari'a ta juya kuma za ta taimaki mai kuɗi ta takure talaka, da ya ne lissafin zai kama?
Sai a ce
Yau da sai a ce
a ba da maza biyu.
Malam, alhali ana kuma shi wannan 60 ɗin ne.
Ana 60 ɗin ne fa, ni shine tambayar da nake, ana 60. Wa ya gano? Aha.
Sai a ce ka ba da zakkan na 40.
Shikenan fa magana ta ƙare man bukar. Yanzu idan ina da 60 sai shari'a ta ce in ba da zakar 40, saura nawa? Idan na ba da musinna guda ɗaya, 20 ta kai nisabi? Na ci bilis ko ba ci bilis ba? To shi shari'a ta ƙiyarda a nan saboda talakawa su mura, ni aka ɗan takure ni tunda dukiyata ta yi yawa. Kun gane karatun? Ka gano karatun yanzu? Saboda 20 menene? Ai ba nisabi bane. 20 kasir ne ko ba kasir bane? Kasir ne. Duk lokacin da abu adadin shi bai kai nisabin ka bada zakka a kansa ba, ka ci bilis. Inda shari'a ta ce in cire musinna, zakan nawa na cire? Zakan 40 na cire. Nawa ne rage akan 60 aka cire 40? 20. Akwai zakan 20? Na cire ba kuma cire ba? Shari'a sai ta kiyarda, sai ta ce in yi lissafin 30 30 dan ba talaka ya mora, ni dan takura, ni mai kuɗi ne. Yanzu kun gane karatun? To mu je, zan sake tambaya yanzu. Thumma fi kulli 30 tabi'un. Mali ce daga nan kuma a kowane 30 zan ba da tabi'a mai shekara 1 zuwa 2. Wa fi kulli 40 musinna, a kowane 40 zan ba da musinna wadda ta cika shekara 2 ta shiga shekara na 3, ila 20 wa mi'a, har zuwa 120. Daga lokacin da na kai 60, shari'a ta bani dama zan samu kasir. Malabu zauna mai kyau. Idan shari'a ta bani daman daga 30 ne zuwa daga 30 zuwa 60, iya kasir ɗin nawa zan iya samu? Tunda an ce min a kowane 30 zan ba da abin nan tunkiya ɗaya, a kowane 40 zan ba da musinna ɗaya. Nan tabi'a ɗaya, can musinna ɗaya. A kowane 30 tabi'a, a kowane 40 musinna. A ina ne zan samu kasir da nake da free chance? A ɗin kaɗan kaɗan lissafin ka a 60. Barakallahu fika, Allah ya saka aljanna. Kun gane karatun? Kawai shine ansar. Ina da kasir ɗin 10 akan 70, haka ne? Ina da kasir ɗin 10 zuwa 69 ne, zuwa 69 ina da kasir ɗin nawa? Tara. Tara ba? In na je 70, wannan yanzu yanzu ya shigo shi. In na je 70, tumaki nawa zan bayar? 70 na ce yi shi ba Baba Salihu. In na je 70, dabbobi nawa zan bayar? Baba Salihu ma ka faɗa ya jayi. To an faɗa ne ai ka jayi. In na je 70 zan ba da dabbobi biyu ne. Wani kala da wani kala to? A'a Baba Salihu, ku bar shi ɗan ƙoƙarta. Zan ba da mai shekara nawa? Guda nawa? A 70 nawa da nawa kake da shi a nisabi? Wa yake ce mishi tati tati? Ku bar shi mana. A 70 nisabi nawa nake da shi? Nisabi guda nawa? Guda biyu. Allah ya ma albarka. Nawa da nawa? A'a, da na 30 da na a'a, da na 30 da na 40. Na 30 zan ba da 'yar shekara nawa? 1 zuwa 2. 'Yar 40 zan ba da nawa? Zuwa 3. Shine kawai lissafin. Daga 70 zuwa 80 ina da nisabi? Ba ni da nisabi. Kun kula? Goman nan menene? Kasurun ne. Allah ya yafe min. Idan na je 75 kasir ne, Allah ya yafe min. Idan na je 80, 80 Na jiki mala abu kai din 80. 80 fa. Guda biyu ba? ‘Yan nawa da nawa, lissafin nawa da nawa? Kar ka faɗi mana. Ka cire lissafin nan. 80.
Mai shekara 1 zuwa.
A'a, tsaya, kar ka rikice. A 80 nisabi, a cikin 80 muna da nisabi guda nawa? Kuna gaya mishi. Nisabi guda nawa muke da shi a cikin 80? Nisabi guda biyu, barakallahu fika, nawa da nawa? A'a, ka daina magana 30 nan, 80 muka ce fa. Ai babu nisabin 50 ai. In ka ce 30 ba sai 50 ba? Babu nisabin 50 ai. Kana da nawa da nawa? 40 da nawa? A 80 ka cire 40 nawa ya rage? Eh. To shine maganar da muke titin da za a yi. Kenan 40 40. Ka gane yanzu maganar da muke yi? Da haka ake koyan karatun. A 80 da 40 nawa? Biyu. Ina da 40 ɗaya, sai in bada me zan bada a nan, tabi'a ko musinna? Kuna ta gaya mishi zan bada, babu man buka da ya faɗa kaji, zan bada musinna a nan, zan bada musinna a nan. Kenan mai shekara 2 zuwa 3, shekara 2 zuwa 3. Ai 80 nake da, ba magana kuma 30 ya tunda 40 za ta shiga, wata 40 za ta ƙara rage, an nisabi guda biyu ne. In ka je ka nisabin 30 30, zaka ce 30 ne da ƙasar guda ɗaya. To na kuma kasu talakawa, idan ka ba su mai shekara 1 zuwa 2, shekara 1 zuwa 2 ne, kana da ƙasar ɗin guda 10, shari'a ba za ta, tunda a cikin 10 da zai rage ƙasar nan akwai nisabi. Ka fahimci me nake faɗa yanzu? To shine haka zan dinga tafiya har sai na je guda 120. Kowa ya gane? To shikenan. Mai bulun riga a 120 ina da options guda biyu, gaya mun su. Da na zo littafi ma na ɗaga sama, ina ga zai ɗan fi bashi kuzari. Kawai ka gaya mana a 120 ina da options biyu. Ina da zaɓi biyu a 120, duk wanda na ya halatta a musulunci.
Ba da musina.
To raba min nisabin inji.
Na 120.
Na?
Na 120.
Eh, 120. Ina da zaɓi guda biyu, duk wanda na shari'a ta yadda.
Kana da 60 ne.
60 fa kace mun. 60 nisabi, a'a, kar ka ɗauki 60. Ina da 60 guda biyu. To akwai nisabin 60 ne, nisabin 60 nawa ne?
Sabon 60.
Me ne zakar 60?
Wannan musu wannan guda biyu, wannan rago akuya guda biyu.
A yawwa, abin nan tabi'a guda biyu ba? Akwai wani 60 guda biyu ba? Akwai wani 60 a gaba yi. Shi ma nawa?
Tabi'a guda biyu.
To ya zama tabi'a nawa? Allah kuma sa kabbara. To akwai wani hanya daban, ƙara gaya min ita ma, kar ka zauna. Ya yi ƙoƙari. Akwai ta hanya daban kuma. Ita nake sai ma kalali mota. Bayan wannan mai guda hudun akwai ta hanya ita ma daban a 120. Kaga Mustapha ya ce eh. Ka ba shi gari ya baka ansa? Ba shi ansa. Za ka bani musinna uku, akwai 40 40 guda nawa?
Biyu.
Da confidence ɗinsa ba. A 120 40 nawa ne? Uku ne ai, to musi ne musinna uku ɗin. 40 40 80 80 ga 40 120. To a 120 kana da zaɓi biyu, ko ka ba da tabi'a huɗu, kenan ka ɗauki nisabin 30 30 30 30, ko kuma in ba da musinna uku, na ɗauki zaɓin 40 40 40. Duk wanda shi mai dukiya ya ga ya fi mai sauƙi wajen siya, ya ga ba zai wahalar da shi wajen cirewa ba, to shari'a ta ba shi zaɓi a nan saboda abin ya yi yawa. Sai ba a bar shi idan kar a takura shi, aka ce ya ɗauki wanda ya ga ya fi masa sauƙi, shi ya san wanda ya fi masa sauƙi. Fa khuyyira sa'i, fa yukhayyiru sa'i anan, fa yukhayyiru sa'i, za a ba shi yanzu wanda yake zuwa karɓan dabbobi, fa yukhayyaru, za a ba shi zaɓi fi akhdhi thalathi musinnatin, ko dai ɗauki musinna guda uku, kenan an yi lissafin 40 40, aw arba'ati atbi'atin, ko kuma ya ɗauki tabi'a guda huɗu, an yi lissafin 30 30. An fahimci wannan lissafin? Ba wani wahala a ciki, abu ne mai sauƙi, an gane? Yanzu misali, idan ina da waye zan tambaya ne ma? Waye ne ban ansa ba?
Waye ki son tambaye shi? Adamu, bari tambaye ka mana. Misali yanzu idan ina da shanaye guda 78, eh, ya lissafi na zai kama? Ka ba da gari? Ba gane lissafin ba? Bana so tsofin nan suna kada kuɗi wallahi. A samari akwai wanda zai gwada? 78, bismillah Dauda. Musinna guda ɗaya, an cire 40, sai a bada. Barakallahu fi. Shi gina ba lissafin. Musinna ɗaya, tabi'a ɗaya, an cire 70, saura nawa? Takwas. Takwas kuma kasir ne, 30 kuma? 78 muka ce, an cire 30 na tabi'a, an cire 40 na musinna, takwas da ya rage a sama kasir ne, shari'a ta yafe min. To haka ake so ka dinga lissafi, an gane? Yanzu yana da misali 140, da lissafi na zai kama 140, to bari mu samu 145, in ƙara rikita haka ɗan muga 145, musinna biyu, na yarda 145. Kawa ba Saliu gari kuma ga ya haife ka, o ba ka bashi gari ba? To gwada. Ba musilla fa. Musinna. To ina jin ka. To ga annabinka zai taimake ka, bismillah. Gwada. Musinna guda uku, an ce 40 40 guda nawa? Saura nawa? 45. Eh. To ya lissafin shi? Nisabi ba, kasir ne. Shi ne kawai. Eh. Me jan riga, ina da 150, ya lissafi na? 150. Ina da zaɓi guda biyu a wurin. Eh. A'a. Eh, zaɓi biyu. 150. Musinna guda uku, 40 40 guda uku kenan ba? An samu 120, an samu 120. Allah ya maka albarka, ya burge ni wallahi. Sosai wallahi. Ashe dai shirin da kai tunani kake yi. Kun gane lissafin? Musinna uku, 120. Saura nawa? Saura 30 na tabi'a. Haka lissafi yake tafiya kawai. To duk wani lissafi kai calculating din shi kan haka, 160, 170, 180, haka zaka na tafiya. Musinna kaza, tabi'a kaza, musinna, ba wani wahala. Kullun zaka ji ana cewa ai zakkar dabbobi akwai wahala, na yi ta yi ban gane ba. Me abun wahala yanzu anan? In aka bai abin a hankali za a gane, ba wani wahala. An gane?
Yanzu na 150 ba za a cire tabi'a guda biyar ba.
Yawwa, to shi muka ce hanya biyu ne ai. Na faɗa ni ma tun farko. Na ce hanya biyu. In ka ɗauki lissafin 30 30, tabi'a guda biyar ne shi kuma. Eh. To wannan haka lissafin zai dinga tafiya har a je a illa masha Allah. Kawai za a dinga lissafin tabi'a musinna, tabi'a musinna, tabi'a musinna, tabi'a musinna. An gane? Malam sai ya ce wa ammal ganamu, mu koma littafin mu. Malam ya ce amma zakkar tumaki da awaki, fa fiha 40 min hashatun. Ita kuma nisabinta na matakin farko shine ta kai guda 40. Idan kana da tumaki, kana da awakai, yanzu kana da akuyoyi, kana da tamare, jam'in taure ba? Tamare. Akuyoyi, kana da tamare, kana da tinkiyoyi, kana da raguna. In Allah ya sa ka lissafa sai suka kai maka guda 40, ko jinsi ne ya kai 40, ko kwaɗansu duka ya kai 40, min hashatun jaza'un au jaza'atun, to za ka ba da tinkiya ko akuya mai shekara ɗaya wadda ta shiga ta biyu, namiji ko mace, min ad-da'ani aw wal ma'azi, ko ka bada cikin awaki ko ka bada cikin tumaki, duk wanda kai, duk Allah ya baka zabi anan. In kaga cewa tinkiya zaka iya bayarwa, ka bayar. Akuya zaka iya bayarwa, ka bayar. Rago zai fi maka saukin bayarwa, ka bayar. Taure zai fi maka saukin bayarwa, ka bayar. Shi kuma nisabinsa na farko, matakin farko shine su kai guda 40. Huwa ma Aufa sana, malaci ne wanda cika shekara ɗaya ta shiga na biyu. Wa fi mi'atin wa ihda wa ishirina, malai ce idan kuma Tumakanka suka kai guda 120. In mun kula yanzu a nan an tsallake guda nawa? 80 ba? To ba ana nufin baka da zakka ba ne. Ba ana nufin ba da zakka ba ne. An gane? Daga 40 har 120 shari'a ta yafe min abin da yake tsakiya. Dukka ina da zakka a 40 ɗaya ne, ina da zakka a 50 ɗaya za a karɓa, ina da zakka a 70 ɗaya ce dai, ina da zakka a 80 ɗaya ce dai, ina da zakka a 100 ɗaya ce dai, zakka a 110 ɗaya ce, zakka 119 ɗaya ce, 120 ma ɗaya zan bayar. In ka kula yanzu a nan daga matakin nisabi na farko nawa a ƙara mun? 80. Mai ƙananan dabbobi talaka ne. Shari'a sai bata ce 40 40 a'a, in aka ce a 120 ka ba da guda uku an karya ka yi. To sai shari'a ta ma rangwame sai ta ce in dai ka ba a guda 40 ka ba da ɗaya, to ba za ka ƙara bayarwa ba sai ka kai 120 saboda kai talaka ne. Wayannan ƙananan dabbobin ba su da kuɗi da yawa kamar raƙumi. Za ka samu raƙumi ɗaya ya siya tumakai guda kusan 10 sha wani abu. Ya mafi ma ba? To ka gani?
Ni tambaya kan shanaye da kai bayani. Idan kuma Allah ya sa kai baka kiwon tumakai ko raguna.
Siya za ka yi. Na faɗa yi.
A wajen siyan sai ka mai da hankali lalle an samu wannan.
Sosai ma an ka sami criterion ba, wannan wajibi ne. Wajibi ne. Wa mala ya ce wa fi mi'ataini wa shatun thalathu shiyat. In yanzu ina da 120 to da ɗaya lissafi na ji tashi. Wa fi mi'ataini a shatani ida yau shatani wa fi mi'atin wa ihda wa ishirina daga 121 kai na yi tsallake ko? Wa fi mi'atin wa ihda wa ishirina shatani, daga yanzu kuma lissafi na tumakai na ko awakai na sun kai 121. Ina zan ba da tumaki biyu ko awaki biyu. Ka ji shari'a sai bata ce in ba da raguna ba, bata ce in ba da tamare ba, sai aka ce in ba da tinkiyoyi. Saboda a wajen shi mai bayarwa ya fi jin sauƙin ba da mace in dabbobi suka yi yawa akan ya ce ya ba a ba da namiji, saboda a kowane jinsi mata sun fi yawa. Nan kuma shari'a adalcin da ta masa kenan. Ka kula shari'a cikin adalci take yi? Yanzu ko a cikin al'umma maza suka fi yawa ko mata? Idan mutum ka je ka samu yana da garken tumakai da awakai guda 80, me za ka yi tsammani, maza suka fi yawa ko maza? In aka ce ba da maza mai yiwa ya samu matsala a barbara, to sai aka ce ya ba da mata, nan ba zai takura ba. To daga 121 wa fi mi'ataini wa shatun thalathu shat, daga 121 har zuwa 200 nawa aka samu a tsakanin ma? 80 duka guda biyu zai bayar. An fahimce ni? Biyu zai bayar. Daga lokacin da suka kai 201 to yanzu kuma zai ba da guda uku. Wa fi arba'in arba'i mi'atin arba'u shiyahin, in ya zama yana da 400 daga kuma 201 zai na ba da uku uku ne, uku uku ne, uku uku ne, har sai tumakan shi sun kai 400, duka uku uku zai na bayarwa. Nawa aka bashi a ƙari a kai? 100. 100 a ƙara masa. Da farko an ƙara mishi 80, an ƙara mishi 80, yanzu sai a ƙara mishi 100, sai aka ce ba da huɗu. Kuma shi ma tumakai zai bayar ko a awakai. Wa fi yawa thumma fi kulli mi'atin shatun, daga lokacin da kuma dabbobin shi suka kai 400, suka haura 400, to yanzu kuma sai a fara lissafin 100 100. Sai a ce ba maganan 40, ba maganan 120, sai a ce duk 100 za ka ba da tinkiya. Daga dabbobinka sun kai 500, duk 100 tinkiya, duk 100 tinkiya, duk 100. In kana da 1000, tumakin da za ka bayar? 10. Ka shari'a sauƙi. In kana da 800, tumakin da za ka bayar? 8. In kana da 600, tumakin da za ka bayar? Amma yanzu a hakan sai an samu wani matsiyacin da ba zai iya bayarwa ba. Yana da su kaman su kashe shi, amma ya ba da guda shida gane ki kamar an kwashe duka. Ba zai iya bayarwa ba. Wayannan abun kuma Ubangiji ya musu albarka su. In kaɗan zuba kaɗan za ka dinga kula da su, za ga suna ta multiplying, suna ta haihuwa, suna ta haihuwa. To sai ma da yake cewa la tu'khadhu kara'imul amwali Haramun ne idan ka je karɓan zakka yadin mutum mai kiwon tumakai, idan aka tura ka, ka ɗauki dabbobin shi masu daraja. Ka duba wani ƙarzar rago, shi wancan za a jawo mun. Ka duba tinkiya balama, mun san balama ba? Yawwa, ka ce a ja mun wancan. Ka duba wata uwar garke, ce a ja mun wancan. To ba yadda ka samu wata mai daraja, mai kima, mai martaba, mai dabbobin ma yana ji da ita, ka ce a jawo maka ba. Allah ya hana. Kalakulati, kaman wadda take da ci sosai kuma tana da ƙiba. Wal fahali, da uban barbara. A cikin dabba akwai wadda shi za ka ga ana ajiye shi musamman shi don barbara ne, shi siyo shi ma aka kawo shi daga wani waje, ba a taɓa shi. Wa zatin labani, da kuma macen da take da ruwan nono sosai, hantsanta ya sauka masha Allah, to ba a kama ta. Wala shiraruha, a gefe guda kuma ba a karɓan wadda kuma ta lalace, wadda ba ta da maiƙo, ba ta da nama, ganda gamba hakan nan ba a karɓa. An gane? Ka sahalati, kamar gamba, wa taisi, da kuma bunsurun da ya kanjame aka masa barbara, ba zai haihu ba. Wal ajuzi, da tsohuwa, wal aura'i, da kuma wadda ta makance. Dabba ce ga tana amma ta makance, ba ta gani, burguwa ba a karɓa. Abinda idan aka ba talaka an ji mai ciwo, to ba za a karɓa ba talaka ba. Za a samu lafiyayya tsaka-tsaki, ba babba ba, ba karama ba, ba tsohuwa ba, ba budu ba, mai jinya ba, wadda dai shi mai dukiyar in ya bayar ba zai ji zafi ba, kuma kai ma in ka karɓa ba ka karya shi ba, shi za a karɓa ya bayar yana murna yana jin daɗi, kai ma kana murna, ka san baka sa shi a damuwa ba. Ba su ka ɗauki abin da mutumin kana tafiya zai fara Allah ya isa, ba su. An gane? Akwai riwayar Mu'azu dan Jabal wanda yake cewa Annabi ya tura shi ƙasar Yaman, hadisin duk galibi mun san shi. Yake cewa fa alimuhum, manzo Allah ya ce idan ka je ka sanar da mutanen Yaman bayan sun fita kalmar shahada suna sallah, annallaha ta'ala iftarada alaihim sadaqatan min amwalihim, Allah ya daura musu wata sadaka a cikin dukiyarsu. To kaza min agniyaihim, za da karɓan wannan sadakar daga masu kuɗin su, wa turaddu ila fuqara'ihim, za a maida wa talakawansu. Wannan ka'idar zakka kenan. Idan yanzu ka zo garin nan ka samu masu kiwo ka karɓi tumakansu, ba da ka ɗauka da matur ba. In yanzu a unguwan nan ka zo ka samu nan fegin wani yana kiwon tumaki da awaki, in ka karɓa kai, to talakawan anguwar ma aka so ka bawa. Yanzu wani lokacin da shari'a take cirewa kenan, idan aka turo basali ya tattara sai ya ce to, sai ya zo masallaci ya sami mai cewa ne muka sani suke da buƙata a nan, an karɓi zakkan wani ya ba da tumaki guda 10, to sai mu ce a bawa wani, wani ma yana da buƙata a bashi, wani yana da buƙata a bashi, wani a bashi, wani a bashi. Ana so talaka wanda suke kusa da kai su mora. Idan ɗin nan mawadata ne, to babu laifi a ba talakawan gari. Mazala ya ce fa ina ma'adauka lidalik, in sun maka biyayya kan haka, fa iyyaka wa kara'imi amwali. Mazala ya ce to ina maka jan kun ya Mu'azu, ka kiyayi dukiyoyinsu masu daraja. Wattaqi da'watal mazlum, in ka karɓi dukiyan mutum da mai daraja ce ya maka addu'a ya ma Allah ya isa ne ce kama ka za ta yi. Gashi aikin addini ka je ka zalunce shi, amma wallahi maka addu'a Allah kama ka za ta yi. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab, tsakanin addu'ar wadda aka zalunta da Allah babu shamaki, yana yi Allah karɓa zai yi. Manzo Allah ya ce a wata walau kana kafiran, ko arinin ka zalunci shi addu'a Allah sai ya karɓa. Kawai sai dai ya jira lokaci, amma Allah zai karɓa. Kar ka yadda ka zalunci mutum ya ce maka Allah ya isa, wallahi ka jawon ka masifa. Akwai ruwar Aisha take cewa marra ala Umar bin Khattabi bi ghanamin min sadaqati. Wata rana Sayyidina Umar yana zaune lokacin na khalifa, sai ga an zo wucewa da tumakan sadaka. Fara'a fiha shatan hafilan zata dar'in, Sayyidina Umar sai ga wata dabba hantsata ta cika, madara ya cika, tana tafiya hantsar tana ta kadawa. Faqala ma hadhihi shatu, Sayyidina Umar sai ce wannan tinkiyar ta mecece? Qalu, sai suka ce shatun minas sadaqati, ai tinkiya ce da aka karɓo ta daga wajen masu ba da zakka. Faqala Umar, Umar sai ce ma a'ta hadhihi ahluha wa hum da'iuna, wallahi tallahi wadda suka ba da wannan tinkiyar ko akuyar, wallahi ba su bayar ransu yana so ba, ƙarfin su aka fa karɓa, ba su bayar ransu yana so ba, ba biyayya suka yi suka bayar ba. La taftinun nasa, sai na Umar sai ja kunne wa al'umma ya ce kada ku dinga fitinan mutane, dan kaga Allah ya baka shugabanci, Allah ya baka jagoranci, sai ka dinga yi wa mutane abu na ƙarfi, kada ku yi wannan. La ta'khudhu Karazatil muslimin, kada ku dinga ɗaukan zaɓaɓɓu cikin dukiyoyin musulmai. Sai na da ce kar ku yi. Ku duba zaɓaɓɓu excellent masu kyau, ce a jawo mun waccan, a jawo mun waccan, a jawo mun waccan, kar ku yi. Nakabu an ta'ami, ku kawar da kai daga dukkan ma'abota nono, dukkan dabba da take da cikakkiyar hantsa. Sai na mai ce daga yau kun je karɓa, ku mayar, ku kawar da kai. Ko da shi mai dabba ya ce ga wani a ɗauka, ku ce a'a, ita wannan ɗin bata kaga tana da hantsa, sai mun san kana buƙatar nonon ka sha ka siyar. Ku kawar da kai daga dabbobi ma abota cikar hantsa, ku ɗauki wadda dai ga sunan ba su da hantsa, su ya kamata, dan kar ku sa mutum a damuwa. Amma a nan malam kawai Ibn Abdul Barr, hadisi na cikin Muwatta Malik, Ibn Abdul Barr da kuma Az-Zurqani a cikin sharhin Muwatta suka ce in a ruwayan nan ba mu ji Sayyidina Umar ya ce a mayar ba, kuma ya ce an karɓa hannunsu ba da san su ba, ai da ya kamata ce a mayar ai. Sai suka ce to zai iya yiwuwa shi wanda ya je karɓo ɗin bai san laifin haka ba. Shi kuma ƙa'ida da mutum ya yi laifi a karan farko shi ya tana masa afuwa, rabbana tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ko kuma Sayyidina Umar ya bincika sai ya fahimci cewa ya yi tunanin masu dukiyan ya kamata su hana hankalinsu ya tashi, amma sai ba su hana ba. Sai Sayyidina Umar da ya bincika sai ya gano cewa a mai dukiyar ya ce ba matsala a bari, sa Sayyidina Umar bai ci a miyar ba. Amma daga nan ma ya ja kunne ce kada a ƙara yadda a ƙara taɓa dukiya mai tsada. Idan kuma ka zo ka sai mai dabbobi ya ce wani wannan za ka ɗauka, sai ya kalle ta wata cakuri cici hakan nan, wata gamba gamba, ita ma tinkiran an tsaida ta ma faɗuwa take yi, ba ta iya tsayawa da kanta. Wata akuya ita ma ga ta nan sai a hankali. In ya ce karɓa, sai Allah ya ce wala tayammamul khabitha bitayyib, kada ku dinga cakuɗa mara kyau da mai kyau. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, kada ku dinga cakuɗa mai kyau da mara kyau ku dinga bayarwa da nufin sadaka. Allah ya ce ku ɗauki mai kyau. In za ku ba da sadaka ba a ce a karɓi dukiyarku mai tsada ba, amma ku samu mai kyau, mai kima, mai daraja, wadda Allah zai baka lada sosai sai ka bayar. Ɗayan annabi Adam da Allah ba mu labari a cikin suratul Ma'ida, ai kaga ɗayan ya ba da abin da yake da shi ne mai kyau, Allah ya karɓa, ɗayan kuma ya ba da mara kyau, ko shine sanadiyan hasada da ya faru, ɗaya ya kashe ɗaya. To shi yasa Allah ya ce ka din in abin da zaka bayar ka ba da mai kyau, iya kyan abin da ka bayar iya yawan ladanka a wajen Allah. In ka ba da abu mai kyau ladanka da yawa, in ka ba da mara kyau ladanka iya munin abinka, iya munin ladan, iya abin da zaka samu kenan. Sannan akwai riwayar Abdullahi bin Muawiya yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qala thalathun man fa'alahunna da'ima da'amal imani. Mazala ya ce abubuwa guda uku duk wanda ya aikata su, mazala ya ce ya ɗanɗani zaƙin imani. Man abadallaha wahdahu, man abadallaha wahdahu, wanda ya bauta wa Allah shi kadai, wa annahu la ilaha illallah, kuma ya tabbatar ya shaida babu abin bauta bisa dacewa da shi sai Allah shi kadai, wa da zakata malihi, manzo Allah ya ce ba da zakar dukiyarsa, tayyibatan biha nafsuhu, ran shi yana so yana jin daɗi ya bayar, rafidatan alaihi kullu amin, manzo Allah ya ce kuma yana cire zakar duk shekara, yana da wadata da arziki da imani, duk shekara ya cire zakka ya ba talakawa. Wala yudil harima, manzo Allah ya ce baya ba da tsohuwa, wala darina, baya ba da mai ciwo a jikin dabbobi. Zaka na ganin ciwo kuraje kuraje ba, shine darina. Zaka na ganin wata akuya amma jikinta duk kuraje ba kyan gani, kuda suna bi, kar ka bayar. Walal marida, manzo Allah ya ce kuma baya ba da mara lafiya. Wala sharata, baya ba allaima, baya ba da wadda take in za a sere ta kuɗin ta kaɗan zai zama ba ta wani kimar kuɗi sosai, ga ta nan dai wulakantacciya. Sannan alla'ima kuma baya ba da wadda ba ta yin nono, ko tana nuna amma ɗan kaɗan, ita wannan spishin nata bata fiye yin madara sosai ba, mazala ya ce kar ya bayar. Walakin man wasada min wasadi amwalikum, mazala ya ce idan za ku bayar ku ba da daga matsakaicin dukiyarku, fa inna Allaha lam yas'alukum khairahu, Allah bai ce ku bashi mafi kyawu cikin dabbobinku ba, walam ya'murukum bi sharrihi, amma kuma Allah bai umarce ku da ku ba da mafi sharrin su ba. Kenan Ubangiji ya sa a tsakani, tsaka-tsakiya, ba a ce ka ɗauki dukiya mai tsada ba, ba a ce kuma wala bi sharruhu, ba a ce ka ɗauki dukiya mara tsada ba. Da haka ana so ya zama baina zalika qawama, ka kaucewa dukiyar shi mai daraja dan kar ka karya shi, ko ba a ce ka ɗauko wulaƙantattu ka ba talaka shi kuma ya zama bai mora ba. Ana so a ɗauki tsaka-tsaki, shi bai wahala ba, talakawa kuma su ma ba su sha wahala ba, an ba su abin da zai musu amfani.
To sai mu tashi fasalin fi zakatil harafi insha Allah. Na'am, eh, gamba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.